بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan yammaci ta Lahadi, ai ta Asabar, 21 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447. Kamar yadda Malam Mudir ya gabatar da wa'azi, gaskiya ya taɓa ko'ina, kowane ɓangare ya taɓa. Sai dai duka gaba ɗaya wa'azuzzukan da shi ɗin ya yi shi ne matasanmu ba za su zama abin da ya faɗi ba, zan masu ɗabi'u masu kyau, masu mu'amala masu kyau tsakaninsu da iyayensu da maƙwabtansu da ‘yan uwansu musulmi da wanda ma ba musulmin ba a yanda suke rayuwa. Dole sai sun haɗa da neman ilimi. Ilimi ne duk zai saita mutum ya zama irin wannan abin da duk malamin ɗin ya faɗi. Sai yasa kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, ba don ƙarancin lokaci ba, da mun kawo bayanin da Ahmad Fari ya kawo cikin littafinsa At-Tarbiyya ala Manhaj Ahlus Sunnati wal Jama'a, tarbiyya akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Ya kawo wasu ƙa'ido abubuwa guda 15, ce al-mu'ahhilatin lati ahlat bihim sahaba, wasu ɗabi'ai da ya cancantar da sahabbai suka zama sahabban. In ka ji aka ce Sayyidina Abubakar, da aka ce dattijon arziki ne, ba na banza ba ne. In aka ce Sayyidina Umar, da aka ce dattijon kirki ne, mutumin kirki ne, ba na banza ba ne. Haka gaba ɗaya sahabban nan dattijan. Haka idan aka kira matasan dattijai ɗin da yaran sahabbai ɗin a lokacin manzon Allah, irin su Abdullahi ɗan Abbas, irin su Abdullahi ɗan Umar da sauransu, da aka ce lalle wa'innan mutanen kirki ne. Me yasa suka zama mutanen kirkin? Saboda karantarwar malamin da ya fi kowa. Kamar yadda Malam Muhammad Munir ya faɗi a cikin karatunsa, Allah subhanahu wata'ala ce: laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun, iswatun hasanatun. Na ba da mun fahimta na Allah subhanahu wa ta'ala ce: laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Ko Allah subhanahu wa ta'ala ce haƙiƙa akwai ɗabi'u masu kyau a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda da ku yi koyi da shi. Ba kowa ba ne wanda yake koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai wanda yake fatan zai haɗu da Allah subhanahu wataala ranar tashin alƙiyama a yanayi mai kyau. Haka manzon Allah ya ba da tarbiyya masahabban nan suka zama wasu. Irin wannan tarbiyya ake so mu ma mu iya bakin ƙoƙari wajen ba da tarbiyya ma yaranmu. In da ka zo masallaci, ka iya bakin ƙoƙarinka yaronka ka zo da shi masallaci. Kafin ya zo masallaci, a lokacin da bai mallaki hankalin kansa ba, mahaifiyarsa a gida, matanka kenan, ita za ta gwada masa tarbiyyan yadda ake shiga, ladabin yadda ake shiga bayan gida, yadda ake kama ruwa, ladabin da ake zuwa masallaci, da in an zo masallaci ana kaza. Kaga ta taimaka maka wajen me? Wajen ba da tarbiyya ma yaronka. Sai sa manzon Allah ya ce: ad-duniya mata'un wa mata'u ma fiha. Duniya wajeje ne na jin daɗi, kuma abin da ke cikin duniya abu ne mai jin daɗi. Sai manzo Allah ce: wa khairu mata'iha, mafi alkhairin jin daɗin shine almar'atu salihah ko mar'atu salihah, mace ta gari. Duka magabatan mun na mafiya yawan su da ga iyayensu ne na gari, matan da mazan gaba ɗaya. Waɗanda suka ba da gudunmawa suka zama nagarin su ne mai matansu. Duka wani wanda mafiya yawa kake jin sa ya zama wani nagari, to da ka samu wa mahaifiyarsa ta ba da wani gudumawa 100%. Mu ma haka ya kamata a matsayinmu na mazaje, iya in matayenmu suna ba da gudumawa, mu ma mu ba da gudumawa. A lokacin da ka dawo daga kasuwa ko ka dawo daga wajen aikin gwamnati, yara me aka karantar da su yau a makaranta?
An samu ci gaba ko ci baya ake samu? Sannan kuma duk wajen wa'azi da ka sani, kar ka damu da abin da za ka kashe. A in kana da shi, ku rinka zuwa wajen wa'azin da yaran da su ji abin da ya kamata su ji. In ba din iyayenmu sun zo da mu wajajen wa'azin suna gwada mana addinin musuluncin na shine ɗaukaka ke ciki ba, da yanzu mu ba haka muke ba. To mu kuma kar mu ci amanan ƴaƴanmu wajen mai mu ma mu gwada musu haka. Manzo Allah ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowanne ɗaya daga cikin ku Allah ya ba su kiwo, kuma sai ya tambaye su kiwo. A yanzu mu musulmai muna da challenges da yawa. Duk wani anguwan da akwai wajen shaye-shaye, in ka je ka duba za ka ga a kashi 90 da wani abu a cikin 100 za ka ga mu ne. In ka duba ka ga masu lalaci wajen neman ilimin addini da ilimin sana'a, mu ne. Yanzu idan misali a nan anguwan ina kiristan dai, mu dai musulmai mun fi yawa. Marayu nawa muke da shi a nan anguwan? Yanzu limamin nan masallacin da iya sanin marayu nawa muke da shi? Akwai wanda zai iya sanin marayu nawa muke da shi a nan anguwa? Amma in namu ne, za su iya sanin marayu nawa suke da shi, wani hali suke ciki. In wanda za a iya ɗaukan nauyinsu na iya ɗaukan nauyinsu. In sun buɗe majami'ansu wajen karantarwansu, kafin wasu shekaru da ka ga sun ɗauki ɗawainiyan wasu marayu. Yanzu tun da aka buɗe nan masallacin, mun iya ɗaukan firamaren maraya ɗaya wanda baban ya rasu bai gama firamare ba? Mun iya ɗaukan secondary school ɗin wani? Mun iya ɗaukan higher institution na wani, poly ne ko jami'a ne, wanda muna kyautata ya zo ya aiki mu addinin musulunci? Amsan shine mafiya yawa babu, ban san nan ba. Yanzu abin da yake kanmu shine wa'innan matasa da muke taso, matasa ne masu hazaka, matasa ne muke da shi masu hazaka. Lokacin da Bature ya zo da yi mulkin kai, a lokacin da yi mulkin mallaka, da ya je Maiduguri sai ya ga ƙananu ƙananun yara daga ɗan shekara 10 sai ɗan shekara 12, ɗan shekara babu ɗan shekara 20, amma an yanka musu takarda suna rubuta Alkur'ani. Sai Bature ya tsaya kalli yaran nan, sai ce, "Wa'innan yara menene suke rubuta?" Aka ce Alkur'ani suke rubuta. Ce akwai aiki. Saboda me? Ya san yaran musulmi suna da ƙwaƙwalwa. Sai da suka shekara 50 a kudanci, mu suka zo arewacin Najeriya. Amma waye firayim minista na farko? Tafawa Balewa, musulmi ko? To ashe mu da muke da wannan hazaka din, to bai kamata mu suke yaran mu matasa ga kawai ba. A'a, mu gwada musu addinin nan shine daukakan su. Sai sa sai na Umar ya ce inna kunna adallu qauman, mu mun kasance kaskantattun mutane ne, fa azzana Allahu bil Islam, sai Allah ya ɗaukaka mu da musulunci. Ma mabtagaital izzata min duni adallahu Allah. Yace duk wanda yake neman ɗaukaka a wajen musulunci, Allah da ya kaskantar da shi. Mu duba mu ga Sayyidina Umar fa, kafin ya musulunta ana jin shakkansa, ana jin tsoronsa a jaruntansa ba na musulunci ba, amma da ya fahimci musulunci sai ya zo ya jaruntan fiye da yadda ya yi jaruntansa mai a jahiliya. To irin yaranmu, irin wa'annan da suke shaye-shaye namu ne. Yaƙi ya zo ya ci mu har gida. To yanzu abin da ya fi dacewa a kanmu shine, in so samu ne, kowane masallaci, alhamdulillah mun gode ma Allah, yawanci masallacin mu akwai wannan, amma ba tsari. Da ka samu nan masallacin akwai wanda yake karantar da Alkur'ani, akwai wanda yake karantar da hadisi, akwai wanda yake karantar da fiqh, akwai wanda yake karantar da mutsala da sauran duka ulum na addini. Me rashin tsarin shine su wa'innan yaran da suke karatun, wa'inda suke sallah a masallacin, ko da ba yansu, akwai wani tallafin da suke ba wa malamin? Akwai wani tallafin da suke ba ma yaran da suke karatu din? Wasu yara ne ba su iya siyan littafi? Wasu yara ne ba su iya zuwa makaranta din? Wani tallafi ne kake ba su? Wani tallafi ne kake ba su? Allah zai tambaye mu a matsayin mu na musulmi, ma za qaddamtu lidinillah. A shekarun bayan mun yi bincike a wani jiha, sai muka duba a cikin jihohinmu na arewacin Najeriya, sai muka duba muka ga babu wani jiha wanda akwai private school na wani wanda ba musulmi ba, face cocin da yake sabis a gurin tana tallafa masa wajen biyan malaman shi. Saboda me?
Saboda wa'innan yaran da ake ƙyanƙyashewa ɗin material ne a gare su, ko ba komai za su taimaki addininsu. To amma mu sai ka ga dukkan makarantun da muka yi bincike a wannan jiha ɗin, babu wani makaranta private na musulmi da wani mai kuɗi wanda yake sallah a wannan masallacin ko wanda yake da alaka da wannan makaranta yake taimaka mashi. Kun ga me? Akwai ƙalubale da yawa akan mu. Sai sa wani hadisi mai tsoratarwa da manzon Allah sallallahu ya faɗi, wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya rubuta littafi musamman akan shi, at-tasbiyatu wat tarbiyya, a gyara ɗabi'un matasa, a sa musu tarbiyya, saboda su ne matasan gobe. Akan hadisin nan ɗaya ya rubuta littafi a tasfiyatu wa tarbiyya, akan hadisin iza tabaya'tum bil ina wa akhastum aznabil baqar wa raditum bizar wa taraktumul jihad fi sabilillah. Sai manzo Allah ce sallallahu alaikum zullan la yanzuhu ankum hatta tarju ila dinikum. Yayi bayani gamsassiya wanda ba lokacin da za mu yi dogon ba. A takeice dai abin da shine nake son faɗa mana shine yaran mu matasa ba za su samu abin da Malam Munir ya faɗi ba, a sai mun gina su akan karatu. Wa'annan yaran da kuke ganin suke sa uniform, ƙananan ƙananan yaran nan, ba su shekara 20 mai zuwa ka gani, su ɗin ne da ka ga su ɗin ne suka riƙe wannan abin da mu ɗin muke yi. Kar ka damu da cewa a ce kowane Juma'a ko kowane Asabar da za a yi wa'azi, a ce a nan masallaci akwai 'yan agajin da masallacin da su ɗauki ɗawainiyarsu zuwa wajen agajin, kuɗin goyin ɗinsu da zuwa da dawansu. Wallahi ba asara kai ba. Manzo Allah ce man dalla ala khairin ko ka fa'ilihi, man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda ya farfado da wani sunnan da mutane suka mance da ita, yanzu an mance da magana wajen zuwa wajen wa'azi, ana tsoron kidnapper, ana tsoron kaza, ana tsoron kaza, ko sai mutum ya farfado da wannan sunna, manzon Allah ce bai samu ladan farfado wanda yi da wanda ya gan shi ya koyi da shi har zuwa ranar alkiyama. A taƙaice takaicewa, lokaci ya tafi, insha Allah nan dan tsaya. Abinda na faɗa ni daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren, ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya fi mana. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.